Ɗan ƙasa na gari.
Ganduje ya halarci zamani kowa da nasa. APC Kano Ganduje muke birni da ƙauye. Shi kare mutunci kullum baya nufin
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka.
Yawwa, yawwa.
butulci.
Dan ƙasa, sannu dai.
Yawwa, sannu, sannu dai.
Dan ƙasa, yau na zo da tambaya.
To, ina jinki.
A garin ku Kano, ɗan ƙasa, mutane suna cewa ana ganin kamar mai girma gwamna ya yi butulci.
Wayewa? Wayewa butulci?
Mai gidan shi, tsohon gwamna.
Waye mai gidan a ciki? Waye mai gidan wani kike magana?
Tsohon gwamna na da shine mai gidan gwamna na yanzu.
Aka gaya miki?
Eh, ɗan ƙasa.
A'a, ke bari ki ji, barin gaya miki. Ya kamata in kuna aikin jarida, ku dinga yin bincike, kuna research. Yawwa, ki je ki duba tun 1981 waye mai Vespa a cikin su, waye mai arzikin a ciki, waye ke goyo wani a baya. Eh? Sannan 1998 ko lokacin shi mai girma Ganduje yana riƙe da FCDA a Abuja. Ko waye yake zuwa gidan har ai mai girki ya ci? Sannan banda wannan, 1999 waye ya ci primary election? Ganduje. Ce mun Ganduje shi ya ci primary election.
Ganduje ne.
Yawwa, amma saboda haƙurinsa aka kira shi aka ce, to kai mun san baka da buƙata, a koshe kake, baka da buƙatar wani abu, kuma kai mai haƙuri ne, baka damu da dukiya ba. Dan haka bari mu ba wancan, dan wancan harare-hararen da yake in ba ba shi ba to komai zai iya faruwa.
Aka karɓa aka bawa.
Aka karɓa daga hannun mai girma gwamna Ganduje aka ba wancan. Sannan da kuɗin wa aka yi kamfen ɗin? Eh? Sannan 2011 ina gaya miki nan ma jam'iyya bata bashi takara ba. Sai da aka yi ta magu magu, aka yi ta abin nan darajar shi gwamna na yanzu, sannan aka ba da takarar. Da aka zo a Miyango, yawa gidansa na Miyango, gidan mai girma gwamna Ganduje, ana aka dinga girki, wasu hassa ta cokali suke a gidan yan siyasa. Har menene a gidan ake mitin, abinci kullum buhu ake zazzage, sai an buhu 37 ake dafa.
Ganduje ɗan aljanna.
A da kuɗin sa aka dinga kamfen ɗin. Sannan kuma yanzu a zo a ce waye mai gida a ciki? Ba wani magana mai gida. In akwai butulu to wancan shi ya butulci, domin tun da shi ake goya shi a baya, ake ɗawainiya da shi. Amma yanzu ko yanzu saboda kawai dai duniyar ce a gabansa, ya dawo yana zagin sa. To kowa aniyarsa ta bi shi, ba abin da za mu ce, kowa aniyarsa ta bi shi. Amma dai mu Kano, wanda yake mutunta iyayenmu da malamanmu da sarakunanmu, to shine namu.
Gaskiya ne wannan.
Eh, duk mutumin da zai daka malami tsawa ko tsoho dan shekara 170 ya daka mai tsawa yana zazzare mai idanu, ko kuma mutum ya dinga fito a ofis, yana fito a ofis, in mutum yana fito a ofis, ya za ka zaɓi wannan mutumin?
A ba da.
A muje muje kai.
To ɗan ƙasa, mun gode.
Ya halarci zamani kowa da nasa. AAP.